A halin da Najeriya take ciki, a halin da ake ta cewa mutane a yi haƙuri, a daure, a cije da yadda ciki, bai kamata a ce muna da ministocin da suka yi har 47 ba. Shin me ake yi? Kuma shin in ma ka ce wai daga lokacin da aka naɗa ɗin zuwa yanzu, su al'ummar ƙasa me suka gani? Yanzu ya ɗauki matsalar nan ta wuta. Tun da aka zo ake fara da me yasa ba kori ministan wuta ba? Musamman abin takaicin shine wannan matsalar mu ta fi shafa a na wajen arewa. Wai saboda mai duk zaka ga matsaloli mu suka fi addaba. Yanzu ɗauki matsalar tsaro, ɓarayi na duk an san su, an san gidajensu. Ka gane fa, na yi hidiman nan, na santa, mun yi aikin gwamnati, na abu da mun hau jirgi, mun zaga, mun ga inda gidajen ɓarayin nan suke. Muna da sojojin sama, muna da ƙasa, an taɓa shiga cikin dajin nan? Kilomita 2 cikin dajin ba taɓa shiga ba. To shi zaka ce sai mutum ya fito wanda zaki abin. Sanda muka yaƙin basasa, ba dajin aka shiga ba? A lokacin da babu kayan aiki ma irin waɗanda ke akwai yanzu. Wato ina so gane, in dai an so a yi abin nan, a fito a tsagadan-gadan a yaƙi mutanen nan ta sama da ƙasa, gwamnonin jihohi su ba da dukkan haɗin kai da goyon bayan da ake ba da, kuma a zo a yi abin nan a lokaci ɗaya a tare. Mutane suna bin gratuity, duka kuɗin sanda aka zo bai wuce mai biliyan 15 ba, amma aika nawa aka ba da waɗanda suka wajen biliyan 15? Har ciyar da mutane da aka ce an yi da azumi, biliyan 10 aka ce an kashe. Shi inda za a sa wannan biliyan 15 a biya mutane lokaci ɗaya, ka gaya mana mutanen Katsina biliyan 15 ta shiga aljihunsu, masu gratuity ɗin nan ba su ga za su amfana fa. Wani ya ci bashi zai biya, wani yana jira zai sai zai dan abin da zai yi sana'a a gidan shi, wani zai sai matar shi injin din markaɗe, wani zai aure da ɗiya. To za ga kuɗi sun shiga cikin al'umma.
Kana daga cikin jigon jam'iyyar adawa ta PDP a nan jihar Katsina, arewa maso yammacin Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi sauye-sauye na ministoci, inda kuma ya sallama su. Ya kake ganin wannan mataki da ya ɗauka wajen ci gaban ƙasar nan?
To, wato ka san matsalar shi na abokin aiki da kora, musamman kamar ministoci da kwamishinoni na jiha, dama ce ta shugaban ƙasa ko gwamna. Kuma a tsari irin na siyasanmu za ka ga tana yiwuwa ma mafi yawansu bai ma san su ba, bare ya san ko suna iyawa ko ba su iyawa.
Kawo mai su aka
Wani dalili ne ya kawo su, ko mafi yawa saboda siyasa, ko inda suka taimaka ma siyasa ya kawo ga inda ya kawo, ko misali kamar gwamnoni na jiha suna da rawa muhimmiya da suke taka akan waye zama minista a ƙasar nan, ko kuma shugabannin jam'iyyar inda babu gwamnoni da siyasa da ke mulki. To kaga ashe tunda ba a san dalilin ma naɗa su ba, so korar tasu ma wasu da dama kawai an ko zaga za a kore su, kamar da ce kila wai ba su yin abin da ya kamata su yi, ko kuma sun samu matsala da iyayen gidansu na siyasa waɗanda suka kawo su, misali gwamnoni na jiha ko shugabannin jiha. Amma da yan ka ɗauki kamar abin da ne nake ganin da shi ya kamata a fi mai da hankali a kai, wato yawansu a halin da Najeriya take ciki, a halin da ake ta cewa mutane a yi haƙuri, a daure, a cije da yadda ciki, bai kamata a ce muna da ministocin da suka yi har 47 ba.
Sun yawa kenan.
Sun yawa tun da an faɗo kuma haka, kuma yanzu maimakon a ce ma an rage sai aka ƙara, tun da ya da 46 sun koma 47. Shin me ake yi? Ina fata ka gane. So da kamata a yi a duba a ga cewa wasu ma'aikatan ba dole su zama da kafafunsu ba, a haɗe su kamar ne mai haɗa wasu. To a duba sannan kwamishinonin nan sun yi yawa. Kuma shin in ma ka ce wai daga lokacin da aka naɗa ɗin zuwa yanzu, su al'ummar ƙasa me suka gani? Yanzu ya ɗauki matsalar nan ta wuta, tun da aka zo ake fara da me yasa ba kori ministan wuta ba? In dai dan magana cewa ai sun kasa katabus akan abin da aka naɗa su su yi. Akwai su da misali irin
Kila kamar shi na wuta, kila ko suna akwai kubatar da yake na gyarawa ƙarƙashin ƙasa, kila shi sa aka bar shi.
Tun da ake kai a yan shekarun da ka ɗauka na wani hali ake, musamman abin takaicin shine wannan matsalar mu ta fi shafa a na wajen arewa. Wai saboda mai duk zaka ga matsaloli mu suka fi addaba. Yanzu ɗauki matsalar tsaro, ministocin tsaron me suka yi?
Me ake in ma banda an ma zo an maida maganar tsaron ya koma maganar siyasa.
To amma wannan maganar tsaron, in kai magana, in ka lura, shi musamman ƙaramin ministan tsaro an sha hango shi a jihar Sokoto ya tare, wanda kuma sanadin shi ne yasa aka kashe wasu manyan 'yan bindiga kamar shi kan shi, kuma shi ma babban ministan Badaru, wanda shi ma an hango shi a ɗan tsakanin nan yana zagayawa a tsakanin jihar Katsina da Zamfara. Ba ka ganin akwai ƙasa ɗin da suke?
To ta haɓasa aka yi, ai ba shine magana ba. Shin a ƙasa me yake faruwa? Mutane ana ganin ci gaba ko ana ganin lalace al'amari? Wato ka gane an maida abin ne kawai siyasa, a zagaya a je a yi magana. Ai abin da shugaban ƙasa ya ce masa su je su tare Sokoto, sun tare din. Kuma duk wannan ba shine ba abin da ya kamata ba shine ba a fayi ba ne. Tsarin nan shi ake ta tun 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 ba a samu biyan buƙata ba. Dan mi ba za a ɗauko sake tsari ba? Mutanen da ba abin da ke magana a je a yaƙe su, a tabbatar da an yi magana abin da duk wannan abin da ake wannan kwaskwarima da wani wala ba inda za ta kai mu. Ɓarayi na huɗu an san su, an san gidajensu. Ka gane fa, na yi hidiman nan, na san ta, mun yi aikin gwamnati, abin da mun hau jirgi, mun zaga, mun ga inda gidajen ɓarayin nan suke. Muna da sojojin sama, muna da ƙasa. An taɓa shiga cikin dajin nan? Kilomita 2 cikin dajin ba taɓa shiga ba. To shi zaka ce sai mutum ya fito wanda zaki abin sanda muka yaƙin ba sasa ba dajin aka shiga ba a lokacin da babu kayan aiki ma irin waɗanda ke akwai yanzu. Wato ina so gane, in dai an so a yi abin nan, a fito a tsagadan-gadan a yaƙi mutanen nan ta sama da ƙasa, gwamnonin jihohi su ba da dukkan haɗin kai da goyon bayan da ake ba da, kuma a zo a yi abin nan a lokaci ɗaya a tare. Gwamnatin Najeriya tana da halin za ta yi wannan abubuwa. Mutane ka gane, wato ina so mu gaya maka mu gaskiya, inda fa ake al'amarin nan yanzu, mutane garuruwa da yawa mutane sun bar garuruwan nan, an daina karatu, makarantu da an daina karatu, ba ma magana noma ko kiwo aiki ba. Kuma na so gwamnati, dan Allah dan annabi, a ringa faɗa abu na gaskiya. Dan misali, Bahaushe na ce barin kashi a ciki ba magana. Shin ka san kana da matsala, amma kana gama duniya cewa baka da matsala, to amma zai taimake ka? Shi fa naɗa minista ba wai magana ce ta me yake yi ba ko wanda bai yi ba, ya danganta. Kamar da ce shugaban ƙasa ya naɗa kusan, ina tsarin kashi 3 bisa da ko mafi bai san su ba sai da ya naɗa su minista. Bai ma san can me suka yi a can baya ba, sai dai abin da takarda ta nuna. Ka san ko takarda ba abin nan ba ne. Saboda haka dalilin cire minista ba wai lalle rashin aiki ba ne ba ko kuma ƙwazon aiki. Dalili ke kawowa, kamar yadda ya ce maka, wasu daga jihar za a zo a hura wuta a ce wane an ba shi minista, yana faɗa da gwamna, yana faɗa da shugaban jam'iyya, yana shi faɗa da wane, so daga cire shi. Wani kuma kamar yadda ya ce tana yiwa dan an samu matsaloli. Tun misali kamar wannan ministan nan ta mata, ai kowa ya ga a zahiri yadda aka yi ta samun matsaloli da ta zo, ina fata gane. Amma akwai ko ministocin da ake samun matsalolin, amma dan saboda ita gwamnati tana ganin abin da suke yi ya dace da buƙatar ta siyasa, saboda shi kenan aka ba su. Amma ai idan misali za a yi ne akan menene ka yi wanda sai a ce to gashi an tsara musu a cikin shekara guda muna so, ai abin da ake bi kasafin kuɗi ake yi, a ba da dama aiwatar da kasafin kuɗin nan akan abin da gwamnati ta yarda da shi misali ko. To sai a wani a gani a cikin shekara guda ɗin nan da rabi da aka yi, shin in har an ba su kuɗin su yi aikin, ina ka kai? Misali sai a ce duk wanda ya kasa yin abin da ya kai kashi 50 ko kashi 60% na aikin da aka shata mashi ya biya, to wannan bai kama. Kaga wannan babu magana rigima, babu magana abin, an san kai ne kasa. An ce za ka yi tafiya daga nan zuwa Kano misali a shekara guda, sai ka tsaya Caranci ko, ina fata ka gani, kaga sai a ga me kai na isa Kano. To amma in ba wannan aka ɗauko ba, kawai an yi ne akan shi kenan wasu dalilai, to ana iya cire ministan wanda yake ƙoƙarin ma, amma ya kasance bai cikin kyakkyawan littafin waɗanda suka ba da sunan shi, ko kuma wasu ma na kusa da shugaban ƙasan, irin wanda ake ce ma cabal ɗin nan, shikenan sai a zo a cire shi. Na fi so da a fito ma 'yan Najeriya da bayanin cewa to ga ban son kalma, ga tsarin da muka ba da, kowane minista an ba shi dama. Misali a ce kana sha'anin ɓangaren makaranta, sha'anin ilimi, da aka zo menene ga abin da muka ba ku tsari, Ga abin da a sa muku a kasafin kuɗi, ga abubuwan da ake so kai na policy na gwamnati. Shin a cikin guda 10 nawa kai? A cikin guda 20 nawa kai? Duk ai musu haka a gani. To kaga wannan mutum ba zai ce a an mashi son zuciya ba. Amma sai ga cewa su kamar ana ganin kawai a zahiri muna sai ga suna ƙoƙari, ko kuma wasu ko ba su iya surutai a rediyo ba ko a talabijin, bari a ce suna amma sai a ce ba su aiki. To saboda wannan kuma ga ce maka dama ce ta shugaban kasa ya naɗa wanda ya ga yake so, ya cire wanda yake so. Ba ya magana ce ta sai ko kana aiki, amma in ka ɗauki ƙasar gaba ɗaya sai ga ce shin to me aka yi daga sanda aka rantsar da gwamnati yanzu, in ban da wahala duk abin da ka sani ƙara lalace fiye da yadda ake zato. To in ko wannan
Yanzu ba a iya cewa sun taɓuka wani abu wannan gwamnatin?
Ta ai sai a faɗi me suka yi, a ga a nemi a tabbar me aka yi wanda dai za a ce wannan shine wanda al'umma suka amfana, suke jin da shi. Ɗazu nan aka nuna mana hoto mutane suna tsinta abinci haɗe da ƙasa, abinci suna ɗiba suna tuwa za su rage su ci.
Akwai tallafi da yawa na kayan abinci da gwamnatin nan ta rarraba domin sauƙaƙa al'umma, wanda har daga jihar ka ta Katsina ta amfani da wannan tallafi. Ba ganin rage raɗaɗi ne wannan?
Mutane ba su rayuwa akan matsayin almajirai. Abinda gwamnati ke nema ta mai mutanen Najeriya kenan almajirai. A halin da jama'a suke ciki, lokaci ne da ake kira na emergency.
Wato ɗaukin gaugawa.
Ɗau gaugawa abu ne wanda za a yi na a taimaka ma al'umma, ba magana ta a yi gine-gine ba ne ba, ba su ne ba yanzu. Kamar yadda na sha faɗi, a duba a ga me jama'a suke yi wanda gwamnati jiya yaran ga local government ina sun zo, muka zo na muka yi ɗan ƙaramin lissafi da su, yaran da ke karatu misali, na ce inda za a je gwamnati je ta tura ta sama local government cewa duk local government ɗin da ke misali jihar Katsina, ya kasance ta ɗauke ma duk iyayen yara kuɗin registration na 'yan makaranta. Akwai yaran suka zo mana su uku ne a gida ɗaya, ubansu a ɗauka na biyan 45,000 ko 50,000. Kaga in gwamnati ɗauke musu wannan dubu da ne lissafi ɗauki local government ɗina an yi yawa a ce muna da yara 1,000 a makarantun gaba da secondary school, an yawa kenan. Because a nan wurin Yar Aduwa inda nan ne ya kamata a ce mun fi ɗalibai da yara 60 da wani abu ne. To ka ɗauka sauran duka, ɗauka Sokoto, Zaria, ina ne da su Bala Usan da ne, a ɗauka muna da yara 1,000. In ka ce kowane yaro za ka sa gwamnati ta bashi 50,000 daga lokacin gwamnati, mutum dubu duka dubu nawa kenan, miliyan nawa kenan za ka ce kuma a shekara. Sannan a ce a ɗauke musu project, masu project ba su wuce kashi 1/3 na ainihin yaran da ke karatu daga ba, to su da ke ƙarshen shekara. To kaga wannan kuɗin iyayen yara sai je su sa shi wajen ciyar da su. Na faɗa na ce hatta asibiti, abin da shafi malaria ɗin nan, ya shafi haihuwa ta mata, ya shafi ciwace-ciwacen da aka fi yi a yau da kullum a gidaje, gwamnati ta yi tsari wanda za ta kashe ko da nawa ne daidai gwargwado a ɗauke ma iyaye wannan matsalai. Na faɗa a nan na ce mutane suna bin gratuity, duka kuɗin sanda aka zo bai wuce biliyan 15 ba, amma aika nawa aka ba da wanda suka wajen biliyan 15, har ciyar da mutane da aka ce an yi da azumi biliyan 10 aka ce an kashe. Shi inda za a sa wannan biliyan 15 a biya mutane lokaci ɗaya, ka gaya mana mutanen Katsina biliyan 15 ta shiga aljihunsu, masu gratuity ɗin nan ba su ga za su amfana fa. Wani ya ci bashi zai biya, wani yana jira zai sai zai dan abin da zai yi sana'a a gidan shi, wani zai sai matar shi injin din markaɗe, wani zai aure da ɗiya. To za ga kuɗi sun shiga cikin al'umma.
Idan aka tafi a haka, menene makomar ƙasar nan ma gabaki ɗaya?
To akwai tashin hankali, akwai ban tsoro. Da ni kullum ina faɗi cewa wato musamman mu dai nan arewa, mu da muke da yawan mutane, muke da matasa da yawa inda ba su da abin yi, muke da yara ga sanan duk kusan kowane gida ma an zama almajirai. To magana gaskiya, irin wannan tashin hankalin, irin wannan aikin ta'addanci, irin wannan aiki na ɓanna da ake yi, to wallahi zai ta karuwa da saboda mutane dole su rayu, dole su san yadda za a yi su rayu. In ma ba su rayu ta hanyar yin daidai ba, to za su nemi ta hanyar da ba daidai ba. To kaga ashe waɗannan matsalolin da ake samu na rashin tsaro, na ta'addanci, na ba ma daga daji ba, za ga cikin gari ma zuwa ana yin su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.